بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake ba mu damar haɗuwa a wannan yammaci na Litinin, 7 ga watan Rabi'in al'akhir. 7 ne ko takwas? 7 ne ko? Tayyib. A shekara ta 1442 na hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 23 ga watan 11 a shekara ta 2020 na lissafin miladiya. Zamanmu na 11 a tattaunawa da muke akan sunna da tarihinta da falalarta da masu inkarinta da kuma shubuhohinsu da mai da martani akan waɗannan shubuhohi. Makon da ya gabata mun tsaya akan abin da muke so ya zama mauƙifi ko magana ta ƙarshe dangane da aƙidar Shi'a da matsayinta dangane da sunna, wanda shine maudu'in da muke tattaunawa. A cikin bayanin da na yi a makon da ya gabata ɗin, akwai ambatan littattafai guda takwas ko alkutubu thamaniya na Shi'a. An nabbahar da ni akwai ɗaya na faɗi littafin ban faɗi sunan mai littafin ba, shine zan maimaita mana su baki ɗaya a jere, da kowane na son rubutawa zai iya rubutawa insha Allah ta'ala. Na farko alkutubul arba'a, na guda hudun farko su ne mai Alkafi. Alkafi wanda na ce an kasa zuwa usul da furu da rauda ko? Yawwa, na Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, wanda ya rasu a shekara ta 329. Na biyu shine Kitabu Tahdhib al-Ahkam na Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi Abu Ja'far, ya rasu 360. Na uku al-Istibsar, shi ma na wannan at-Tusi din. Yawwa. Na huɗu, haka ne ko? Yawwa, wanda shi ya kamata ya zama na biyu mun lura da tarihin wafati, ko da ke shi ɗin ne hakan yawan a tarihin wafatin ma shi ne a ƙarshe, Muhammad ibn Ali ibn Babawayhi al-Qummi, wanda ake kira da Sheikhu Saduq, wanda ya rasu 381. Shi kuma shi ne mai littafin Man La Yahduruhu al-Faqih. Waɗannan su ne Muhammadu Muhammadu guda uku da suka rubuta manya-manyan littattafan Shi'a da suka fi kowane littafi a wurin Shi'a. Sannan littattafai guda huɗu da su ma wanda suka rubuta su, su ma kowanne Muhammadu Muhammadu ne, su ma guda huɗu, in ka haɗa su sun zama takwas ko, shine suke ce ma alkutubu thamaniya. Waɗansu ne manya-manyan littattafai a wurin Shi'a. To amma galibinsu waɗannan mutaakhiruna ne, dukkaninsu sai bayan shekara ta 1000 da hijira suka rasu masu waɗannan littattafai. Kun ga waɗancan a ƙarni na huɗu ko dukkaninsu 329, 360, 381, duk su uku wanda su suka rubuta littattafai waɗannan guda huɗu. To su kuma waɗannan guda hudun, Muhammad ibn al-Hassan Faid al-Kashani shi ne ya rubuta littafin Alwafi. Alwafi sunan nasa littafin, Muhammad ibn al-Hassan Faid al-Kashani. In ka ji an ce al-Faid, to da shi ake, ko ba a sa Kashanin ba, amma dai an fi cewa Faidul Kashani. Al-ma'ruf bi Mulla Muhsin, an fi saninsa da Mulla al-Muhsin. Na biyu shine Muhammad ibn Baqir al-Majlisi, Muhammad bin Baqir al-Majlisi. Yau shi wancan na farko Alkashani ya rasu a shekara ta 1091, 1091. Shi kuma wannan Muhammad Baqir al-Majlisi, littafinsa wanda aka sanya a cikin wannan tsari a cikin littattafai manya shine littafin Biharul Anwar Aljami'a li Durari Akhbar al-A'immat al-Athhar. Wannan shine mafi girman littafi da shi suka rubuta, ko da yake cikin bayanai kullum in mun zo kansa mukan ambaci, kuma su ma shi an sun sani, littafi ne da zaka iya cewa encyclopedia ne, ba kuma encyclopedia a ma'anar encyclopedia ta kowace ma'ana ba, ba abin da ake nufi littafi ne da ya tattara abubuwa da yawa da zaka samu a sauran littafan Shi'a. Wasu littattafan ya kwaso ko maganganu ya tsara a yadda yake son ya tsara su, to kuma zai ta kwasowa daga cikin wasu littattafai. Shi yasa har a cikin ba ko ina ne zaka samu maganarsa ba, maganarsa a ciki ba yawa ne da ita ba. A cikin littafin mujalladi 110 ne, 110 na ambata mana shi ko yawwa. To amma maganganunsa a ciki ba yawa ne da su ba. Zai kawo wane ya ce, sai ɗauko, zai iya kawo maka shafi wajen 20, 30 na magana da ya ɗauko a gun wani, ko kuma dai wani littafi da ya ɗauko. Kuma yana da ramzi da ya sanya a ƙarshen littafin. Ban zo da littafin ba da mun nuna. A ƙarshen littafin ya ware wani shafi ɗaya da ya sanya ramzi ramzi. In an ce ramzi, kamar abbreviation na sunayen masu littattafan da ya ɗauko daga gare su. Misali, in ya sa ƙaf da ba, to daga littafin Manaqibu Ali Abi Talib na Ibn Ashir Ashub, Ibn Shahr Ashub, daga wurinsa ya ɗauko. In ya sa kamar ta da sin tafsiri, to yana nufin Ƙummi. Yawwa, to haka dai wannan ramzi ne yasa zai bayyana wa mai karanta littafinsa ga daga inda ya ɗauko maganganunsa. Shi kuma ya rasu a shekara ta 1111, 1111. Yana cikin mutaakhiruna kuma masu harshe mara daɗi akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In yana magana a kansu la ya tahasha, duk da akwai waɗanda suka fi shi munin harshe, irin su Ni'matullahi Aljazairi mai Al'anwarun Nu'maniya, wanda yake cewa ma ba abin da ya haɗa su da Ahlus Sunna a komai, annabinsu daban, imaminsu daban, har Allah ma daban. Ya ce shi bai yadda da Allahn da ya sanya Abubakar shine khalifan annabi ba, wannan annabin ba annabinsa ba ne. In dai Abubakar ne khalifansa, to wannan annabin bai yadda da shi ba, kuma wannan Allahn da ya aiko annabin da ya zaɓa ko Abubakar ya zama shine khalifansa, to ba Allahnsa ba ne. Ya faɗa a cikin littafinsa Al'anwar Annu'umaniya. To nan dai ba littafinsa a nan baya ciki, amma dai nan muna zancen Albakir Majlisi ne a matsayin shi ma yana cikin masu kaushin harshe akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zafi sosai. Akwai Muhammad ibn al-Hasan al-Hurr al-Amili, shi kuma shine ya rubuta littafin Wasa'ilu Shi'a ila Tahsili Masail Shari'a. Sunan nasa littafin kenan, Wasa'il ash-Shi'a ila Tahsili Masail ash-Shari'a. Shi kuma ya rasu a shekara ta 1104. Muhammad ibn al-Hasan al-Hurr al-Amili, al-Hurr al-Amili. Sannan sai ina ji shine wanda ban ambata ba makon da ya gabata. Sai na ƙarshen su shine mai littafi na huɗu a cikin alkutubul arba'a da suka cika a thamaniya, wato a yanki na biyu na cikin mutaakhirun, shine Hussein ibn Nuri at-Tabarsi. Shine mai littafin Mustadrak al-Wasa'il, Mustadrak Alwasa'il, wato ya bi littafin Wasa'il Shi'a na Alhurrul Amili, ya masa istidraki, ya ciccika wasu abubuwa, ya kakkara wasu abubuwa. Wannan shine Hussein Nuri At-Tabarsi, shine wanda na ambata mana ya rubuta littafi da ya magana akan cewa Alƙur'anin nan da kuka gani bai cika ba. Wannan Ƙur'ani da ke hannun musulmi lalle an taɓa shi. Ya yi maganar akwai riwaya daga Alkafi. Makon da ya gabata nake cewa suna cewa akwai Mushafu Fatima, suna cewa littafi ne wanda a cikinsa akwai ayoyinsa sun kai 17,000 ne, ba 70,000 ba, 17,000. Na yi subuta harshe ne ce 70 ko makon da ya gabata. 17,000 suka faɗa, yana nan a cikin wato Alkafi, da wani ya zo ke tambayar shi Imami Sadiq, yana tambayarsa, wato Jafar Sadiq, me za ka gaya mana dangane da littattafai da aka saukar? Da ya ce ju'iltu fidaka, ba ni labarin waɗanda littattafai. Ya yi magana akan Aljami'a, ya yi magana akan Aljafar, sannan ya magana akan Mushafu Fatima. Wa inna indana la Mushafu Fatima, ya ce a wurinmu akwai Mushafu Fatima wanda ya ambaci cewa adadin ayoyinsa gashi 17,000. Sannan ya ce laisa fihi min qur'anikum shay'un, babu wani abu a cikin na ƙur'anin ko a cikin wannan. Kaga ashe wani littafi ne daban. Kun fahimci zancen nan? Yawwa, littafi ne da aka ce Fatima radiyallahu ta'ala anha, Aliyu ya yi mata, ya rubuta ƙur'anin da Allah yake wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun ce Aliyu ne rubuta shi kaɗai. To da kuma ya tashi sai ya miƙa shi ga Fatima. Fatiman tana ajiye da shi, ita ma kuma ta ƙara abubuwa, bal an ce ane mata wahayi, ita ma tana rubutawa. Mala'ika Jibril yana zuwa wurinta yana gaya mata, tana ƙarawa. To kuma da ta zo rasuwa ta miƙa shi zuwa ga mijinta, tun da ta riga shi mutuwa ko. Sannan bayan ta ya auri wasu matan, ya ci gaba da riƙe shi, shi kuma ya miƙa wa Hassan. A aƙida su dai, Hassan ya miƙa wa Husaini, Husaini ya miƙa wa Zainul Abidin, Zainul Abidin ya miƙa wa Albaqir, Baqir ya miƙa wa Jafar Sadiq, har zuwa ƙarshen su dai su wannan 12n. Suka ce kuma na ƙarshen shine Imam Mahdi, wanda kullum muke cewa tatsuniya ne, babu shi, ba a ma haife shi ba kwata-kwata. Duk wanda ya faɗi cewa akwai shi ma ƙarya yi. Babu wani abu tabbas cewa an haifi wani mutum mai suna Muhammad ibn al-Hassan al-Askari, kamar yadda dai mun sha magana akan wannan. To wannan shine a dunkule waɗannan littattafai guda takwas su ne ginshiƙan littattafai na hadithi a gun wato Shi'a. Abin da na so in ambata mana kafin mu je abin da za mu tattauna yau na asali, wanda muka yi magana a kansa har mun fara daga littafin Malam Ad-Dimashqiyya, Abdurrahman Dimashqiyya, ya tattauna, ya rubuta littafi Istidlal Ash-Shi'a bi Sunnatin Nabawiyya, yadda Shi'a suke kafa hujja da hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi ya tarkizi akan abin da ya shafi istidlalun nasu, kuma ya kawo shubuhohi mafi yawa da za ku ga Shi'a suna yadawa yanzu a tsakanin mutane, su ce ai a littafan sunna an ce kaza, a littafan sunna an ce kaza, har ana sawa mutane kokonto. To mafi yawa ya tattaro su duk ya kawo, kuma ya ba da amsa a kai. Yana da kyau ɗaliban ilimi suka samu littafin, zai wadatar da su da yawa daga raddi da ake yanzu, duk da akwai buƙatar wasu abubuwan da ya ɗan ƙaƙƙara su sosai a wajen ƙarin kafa hujja ɗin, amma dai ya kawo su kuma ya ba da amsa akan mafi yawansu. Mafi yawan abin da zaka ji hatta zuwa yanzu, shubuhar Shi'a, idan mutum ya saba da mu'amala da tattaunawa da Shi'a da karanta littafansu, shubuhohin ba sa ƙaruwa, iri ɗaya ne. Jiya za a tattauna a kansu, kuma aka dawo gobe su ɗin za su sake kawo ba wasu. Da haka aka yi musu kwab ɗaya lokaci guda aka tattauna su, aka yaɗa wannan raddin a tsakanin mutane, insha Allah za a yi maganin a ilmance dai da'awar mutane wato da za su yi akan waɗannan aƙidu nasu. Mun sani a cikin zama da muka yi a wannan tattaunawa, mu yi magana akan Me ma suke nufi da shi da wato sunna. Yau tun da shine tattaunawar mu ta ƙarshe a kansu, za mu tattauna a haƙiƙanin matsayinsu dangane da hadithan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A cikin littafin Aslu Shi'ati wa Usuluha na Muhammad Al-Hussein Al-Kashif Al-Ghita da ya rubuta, ya yi magana yake cewa su Shi'a la ya'tabiruna min sunnati, ba sa dogaro, ba sa kula, ba su damu ba, ba ruwansu da wani abu minas sunnati na sunna. Wato abinda ake da sunna suna nufin al-ahadithun nabawiyya. Yace ba sa kula illa ma sahha lahum min turuqi ahli albayti, sai abin da ya inganta, in kuma ta ba kamar mun taba karanta wannan a baya, sai abin da ya inganta ta hanyar ahli albayti alaihimus salam, an jaddihim, daga kakansu sallallahu alaihi wasallam, ya'ani abinda as-sadiqu ya ruwaito daga al-Baqir, Baqir ya ruwaito daga Zainul Abidin, Zainul Abidin daga Hussein, an abihi an Amirul Mu'minin, ya ruwaito daga babansa daga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib, shi kuma ya ce an Rasulillah. In kun ga wannan, suka ce to wannan shi kawai suke yadda da shi. Haka in kaga shi a sun yi amfani da wani hadisi a cikin Sahihul Bukhari, to yana cikin abin da za mu zo mu magana akan matakan da suke, kuma shi muka fara magana akai makon da ya gabata. Za su ɗauko hadisi daga Sahihul Bukhari, hidimar da zai musu ɗayan biyu, ko dai ya zama ya ƙarfafi wani abu da akwai a wurinsu, an fahimta, ko kuma ya zama zai sa maka kai Ahlus Sunna shakka akan wato waɗannan hadisai da ka riƙe kake addini da su. In ka ji mai Shi'a ya kawo maka hadisi, ɗayan biyun nan ne, ko ya zama ya dace ko zai masa hidima a ƙidarsa, ko kuma zai sa maka kokonto. Wannan shine maƙasudinsa, wanda shine dama kullum malamai suke cewa nisantar sauraron bayanan nasu zai taimaka maka in ba malami ba ne kai da kasan yadda tafiyar tasu take da aƙidun nasu suke. To ya ci gaba sai yake cewa amma ma yarwihi mithlu Abi Hurairata, shi fa Muhammad Hussein al Kashiful Ghita babban malami ne a wannan zamanin cikin malaman Shi'a, ya ce amma abinda irin su misalin Abu Huraira suke rubutawa, suke ruwaitowa kai, wa Samuratu bin Jundub wa Marwan ibn al-Hakam, kun ga wannan duk sahabbai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda waɗannan bayin Allah suke ruwaitowa, wa Marwan ibn al-Hakam wa Imran ibn Hittan al-Khariji wa Amr ibn al-As da Amr ibn al-As wa nadha'iruhum da wa nadha'irihim da makamantansu, to sai ce falaysa lahum inda al-imamiyyati min al-i'tibari miqdaru ba'udah. Yace waɗannan a wurin 'yan imamiyya Shi'a, to abinda waɗannan suke ruwaitowa ba shi da darajar gwargwadon sauro a wurin Shi'a. Ma'ana in dai ka ga hadisi an ce masa Abu Huraira, aka ce Amr ibn al-As, Samuratu ibn Jundub, Marwan ibn al-Hakam, Imran ibn Hittan, aka ce maka ɗaya daga waɗannan ne, wannan kawai shi ma fa misali ya kawo. Wa nadha'iruhum ɗin nan, wancan nadha'ir din sun fi waɗannan yawa. Yawwa, domin a wurinsu dukkan sahabban ne banda 'yan kaɗan. In ba ku manta ba, mun yi magana a nan kan riwayar da suke cewa Kafi, ko in ce Alkulaini ya ruwaito ta daga Ja'far as-Sadiq cewa kanan nasu ahla riddatin illa thalatha, mutane sun kasance ma'abuta ridda, ma'ana bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al'umma gaba ɗaya duk sun yi ridda sai mutum uku, duk sun kafirta sun bar addinin musulunci sai mutum uku. A wata riwayar suka ƙara mutum bakwai, wata 11, bai wuce haka ba. To wannan sai ce laisa lahum, falaisa lahum inda al-imamiyyati, su waɗannan ba su da ƙima gwargwadon darajar sauro a wurin 'yan imamiyya. Wa amruhum ashharu min an yuzkar, lamarinsu Ya shahara fiye da yadda ya kamata a ɓata lokaci a yi zancensa. وقد صرح كثير من علماء السنة بمطاعنهم, in ji shi fa, wai da yawa daga cikin malaman sunna dama sun fito fili sun faɗi wani abu na suka akan waɗannan mutane, a wadalla ala ja'ifati juruhihim, kuma sun yi nuni akan musifar da take tattare da waɗannan mutane, in ji shi. Ku duba fa da Abu Huraira. Shi yasa a zamanin yanzu in kana sauraron masu sukan hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zamanin yanzu kawai ba, tun da tarihi ya ɗauko aka fara suka, za ka ga an fi mai da hankali akan Abu Huraira da su Anas, su Abdullahi bin Umar, domin da Aisha. Dama wannan abin sauƙi ne a gun, musamman tun da shi a sun riga sun fi zance a kanta. To waɗannan saboda mafi yawa ko malamai sun faɗa suna cikin mai almukthirun wajen riwaya, su ne waɗanda riwayoyinsu suka fi riwayoyin sauran jama'a yawa a cikin littattafan hadithi baki ɗaya. To in aka nuna maka cewa ba mutanen kirki ba ne, yanzu a Najeriya dai a tarihance mun sani 'yan Shi'a kala-kala ne. Akwai waɗanda suka je dama su shi'ar su kawai suka sani, sun je Iran sun yi karatu sun dawo, shi'ar su kawai suka sani, suna nan. Akwai waɗanda kuma suke bin tafiya irin ta Zakzaki. To a tafiya wannan wadda ita mutane suka fi sani a matsayin Shi'a, laccar farko da Zakzaki ya yi har ya taɓa sahabbai, ya yi magana ne akan Abu Huraira da kuma a wannan Ibn Shu'ba, wannan Al-Mughira ibn Shu'ba, Al-Mughira ibn Shu'ba. A cikin lecture, kuma lecture mata aka yi wa, ba public lecture babba a cikin jama'a ko a masallaci ko a tarika, a mata ne aka fara. To shine karan farko da suka fara fitowa su dai tafiya su waɗancan masu asalin wanda ba sa ma tafiya tare da shi, kawai shi an cin suka sani, sun daɗe suna maganganunsu a tsukinsu inda suke. Amma tun da wannan sun fi tasiri a cikin mutane, to farkon abin da aka fara sani ya fara fitowa, wanda shine har waɗanda wasu wanda ba su yadda ba daga cikin mabiyansa suka yi masa tawaye. Duk kun san tarihin a 1994 ko 94 ne ko 93, 94 ne ina jin. Yauwa, a wannan lokaci to ai fara taɓa Abu Huraira ne, ya fara ce masa makwaɗaici ne, in kana son ka samu hadithi gunsa kawai ka bashi tuwo, sunansa mai hadithin tuwo, da yake da Hausa. Wannan shine zancen farko da ya fara shiga kunnen mabiyansa a kan sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, har aka yi masa wannan tawaye. Kaga ashe mashigar farko dama ta sukan addinin gaba ɗayansa shine sukan waɗannan hadithan. Yawwa, kuma sannan sai a faro maka da wannan, sai a haɗa maka zancen waɗannan kamar da na ambata mana su ambaci su Amr ibn al-As, saboda matsayin da suke da shi a rigimar da aka yi tsakanin Aliyu da Muawiya, saboda ba sa gefen Aliyu, su kuma duk wanda ya saba ma Aliyu a wani abu to kawai sun aje shi a gefe, baya cikin mutanen kirki. Alal aƙalla abin da za a faɗa kenan a nan, in ba zancen kafurtawa da suka ambata a kansu ba baki ɗaya. An fahimci wannan abu? Yawwa, wannan duk muna faɗakarwa ne don mutane su san haƙiƙanin ya tunanin waɗannan mutanen suke. Zan zo in yi tambihi na ƙarshe a ƙarshen wannan darasin insha Allah ta'ala. Don haka su a wurinsu sunna ita ce wannan, kuma insha Allah ba kuma ta ba dai mun yi wannan magana. Sun ce abin da aka rubuto daga ma'asumi, ma'asumin nan kuma ma'anarsa shine kaza da kaza. Malam Ibn Taymiyyah yana cewa a dangane da wani zai iya cewa, shin Shi'a sukan kafa hujja da hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan, su kawo wani hadithi da zai tabbatar da wani abu na wata manufa? Baya wuce wancan abin da na ambata. In kuma kaga Shi'a sun ɗauko wani hadithi, to dama akwai, in dai sahihi ne to akwai shi sahihi ne a gun ahli sunna, ba za a kawo maka. Don kar ka ɗauki littafin Shi'a ya zama shine masdarin da za a nuna maka sunna. Ka fahimci wannan? Irin littattafan masu da'awa irin su Tijjani Samawi da Abdul Hussein Sharafuddin, ai kun ga a littafansu ba sa kawo littafan Shi'a sam sam.
Sai dai su ce maka wane Buhari ya rawaito kaza, kuma duk ana ɗan sossoka ƙarya a ciki. To kada ka yadda da wani lafazi da mai Shi'a zai kawo a littafinsa ya ce ko ya ce maka a Sahih Bukhari, ka koma Sahih Bukharin ka ɗauko asalin ka gani. An fahimci wannan abun? Yawwa. To Ibn Taymiya yana cewa mafaridur Rafida, abubuwan da Rafida Shi'a suka keɓanta da shi, allati tadullu ala ghayatil jahli wad dalala, ya ce kathir, suna da kathiratun, suna da yawa abubuwa da su kaɗai zaka samu a wurinsu. Yace abin da nake son faɗa, anna kulla ta'ifatin siwa ahli sunnati wal hadithi almuttabi'ina li athari nabi sallallahu alaihi wasallam la yanfariduna an sa'iri at-tawa'if bi haqqi, warrafidatu ablagu fi dhalika min ghairihi. Mal Ibn Taymiya ya ce duk ƙungiyoyin ɓata da suka karkace daga hanyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, to ba sa keɓantuwa a ce su kaɗai ne gaskiya take hannunsu banda sauran al'umma, babu. Kun fahimci wannan zancen? Ma'ana, kar ka ɓata lokacinka cewa za ka je ka nemi gaskiya ko za ka same ta a littafan Shi'a. Duk gaskiyar da kake nema, to akwai ta a littafan sunna, ka wadatu da wannan. In dai gaskiya ce, babu wata gaskiya da za a ce wannan gaskiyar 'yan Shi'a ne kawai suke da ita. In dai gaskiya ce Allah ya yarda ita, ta dace da Ƙur'ani, ta dace da sunna, to za ka same ta. Dama akwai ta a Ƙur'ani, akwai ta a sunna, za ka same ta a aƙidar Ahlus sunna. Amma a ce ga wata gaskiya ƙwaya ɗaya su kaɗai suke da ita, babu wannan. Duk mai bidi'a, in ji Malam Ibn Taymiyya, ba iya Shi'a ba, amma Shi'ar sun fi sauran akan wannan abu. Da ka kiyayi kanka daga leƙa littafan Shi'a a matsayin kana neman gaskiya, ko ka ce ai mu objective bincike muke so, bari mu ga. Na'am, ka yi objective bincike, amma in kana son maganar sunna, to je ka littafan sunna. Kamar yadda in kana son maganar Shi'ar ma, kar ka ɗauko daga bakin ahli sunna, a'a, ɗauko daga littafan Shi'a. Amma fa in ka cika mai bahasi, mai bincike, kana da ilimin da za ka bincike. An fahimci wannan? Yawwa. Don makarantar sunna ita ce makarantar da tafi kowace makaranta adalci wajen aje abu a mahallinsa. Kar wani ya ji wannan ya riƙa fahimtar cewa abin da ake nufi a kange mutane daga bincike. A'a, bincike shi malaman sunna suke so a yi. Duk abu ka koma asalinsa ka bincika. Kamar yadda yanzu, me dalilin mu zo da littafan Shi'a har mu karanta? Ai ba neman shirya muke cikinsu ba, so muke abin da muke faɗa a ɗau hoton ma a nuna cewa to kun ga gashi suna cewa su abin da suke gaya wa jahilai cewa wai Ahlus sunna suna yawan yi musu ƙarya, ana faɗin abin da su ba su faɗa ba. To kawo nan yana nuna ai ya kamata in an faɗi magana, to sai a zo da ita, sai a ganta, wanda yake kokonto sai ya karanta da kansa. An fahimci abin? To wannan adalcin daidai ne kuma ana neman sa. Kawai abin da ake faɗakarwa, in baka kai ilimin da zaka iya wannan binciken kuma baka da ƙarfi a fahimtar ita sunnar da yadda tarihinta yake da yadda aka gina ta, to kar ka shiga wannan filin, ba naka ba ne. An fahimci abin? Sannan akwai abin da na so in ambata mana shi ma kafin mu shiga cikin wancan zancen, taqsimul hadith a wurin Shi'a, yadda Shi'a suke kasa hadithai. A gurin malaman suna aika na ji ana cewa wannan hadithi sahihi ne, ko wani kuma a ce da'ifi, ko wani a ce hasan, ko yawwa, akwai hadithi sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi. To su kuma sun ɗauki irin wannan terms ɗin ko kalmomin suka yi amfani da su, sun ƙara wani guda ɗaya, amma kuma ma'anar abin da ake nufi ba irin yadda ahli sunna suke nufi ba. Shi yasa yanzu kafin mu shiga, in an tambayi wanda ya san sunna da mustalahul hadithi, ka tambaye shi definition ko ta'arifi, bayanin ma'ana na alhadithu sahih, ya yake? Ma rawahu al'adlu adlun dabitun tamu dabti, ko yawwa, an mene? An mithlihi ila muntahahu min ghairi shududhin wala illati. Abinda adali Adalin kuma dabit tamu dabti, adali mai cikakkiyar hadda, mai riƙe abin da ya karanta. Idan mutum yana karanta abu yana mantawa, baya riƙewa sosai, ba shi da kwanya, kamar da kuke cewa kansa baya ja a zamanin za ku ke cewa ko yawwa, in ya zama haka yake, to ba a ɗaukar hadithinsa ba. Maganar tana kan na farko, zancen farko shine mai adlu, adali. To adali ko ai dama shi yasa ba buƙatar a ce maka musulmi, mumini, salihi, taqiyi. In aka ce ma adali an gama, domin dama ba zai zama adali ba sai ya zama mumini ne shi musulmi. To adalin kuma me ake nufi? Suka ce shine wanda baya aikata kabira, baya israri akan sagira, ma'ana baya bayyana wani bayyanannen laifi babba. Za ka ji an ce wane mazinaci ne, wane ɗan caca ne misali, to babu shi a cikin wannan lissafin kwata-kwata a bayyane. Sannan kuma baya israri akan ƙananan laifuffuka, ma'ana ya doge baya tuba, domin dama aikacin da ba ma'asumi ba ne, ba za a rasa wani abu nan da can a gun ɗan adam ba. To amma dai in mai laifi ya tuba ne, to ai da sauƙi, ba a san shi da bayyana, domin dama shine malamai suke cewa abin da ake nufi da fasiki shine wanda yake bayyana laifuka, aka san shi da laifi kaza. To kar in tsawaita mana wannan gefen. Ya zama kuma tamu dabti, mai tsananin riƙewa da kwanya mai ƙarfi. Sannan ya zama ya ruwaito daga wani mutum irinsa tun daga farkon isnadin har zuwa ƙarshe, ya zama haka. Idan al'imamul Bukhari ya ce maka haddathana Muhammad ibn Bashar, shine Bundar, shi kuma Bundar ya ce haddathana Muhammad ibn Ja'far, ko shine Gundar, shi kuma ya ce haddathana Shu'bah ibn al-Hajjaj. Wannan haka isnadin Bukhari yake har zuwa sama. To kowanne ɗaya daga cikinsu irin Bukhari haka yake, adali ne, ba a san shi da wani abu na laifi ba, sannan kuma tamu dabti ne, mai ƙarfin riƙewa ne, mai ƙarfin kwanya. To haka abin zai tafi tun daga farkon isnadi ila muntaha har zuwa ƙarshe, ba tare da an samu shuzuzi ko illa ba. Shuzuzi shine a samu wani ko da fiƙa ne amintacce, sai kuma ya ruwaito abin da wasu fiƙat irinsa suka saba masa, ko a ce shi ya saba musu. Su sun ruwaito ga yadda suka ruwaito, shi kuma sai ruwaito wani abu da ya saba abin da su suka ruwaito, sai a ce wannan duk da malam wane babba ne, amintacce ne, fiƙa ne, amma wannan ya fanɗare daga hanya hadithin nasa, sai a ce ko aje shi a gefe, ko kuma a ce akwai wata illa a ciki. Wannan kuma ilimin illa wani ilimi ne babba mai tsada kuma mai wahala. Ba kowane mutum ne a cikin malaman suna yake da ilimin ilal ba. Ilimin ilal ilimi ne mai zurfi ta sanin rijal da tarihinsu da alaƙoƙinsu da tabbatar da liƙa'i tsakanin malam wani da malam wani. Ina jin ai mun taɓa ba da misali akan wannan, a ce wane ya ruwato daga wane, to shi wannan nan da kace ka ruwato daga gare shi, sai an tabbatar da cewa kun rayu a zamani guda. Idan ba 'yan zamani ɗaya ba ne, sai da ɗayan ma ya mutu da shekaru da yawa aka haifi ɗayan, sai a ce to kun ga lalle wannan ya nuna wane ba daga bakin wane ya ji ba, ta hanyar wani ya ji, kuma ya ɓoye ya ƙi gaya mana. To wannan ya sa ba za a karɓi wannan hadisi. To sanin wannan kuma ai sai jahabiza manya-manya da suka san tarihin su kansu rijal ɗin. To wannan dai kar mu tsawaita a kansa. To wannan ai shine ma'anar dai hadisi sahihi a gun sunna ko? To ku zo mu ji a wurin Shi'a. Na? Ko na tsallake wani abu? Yau in kun ji na tsallake wani abu, ku riƙa min tambihi a lokacin da aka yi, ba sai daga baya ba. As-sahihu a wurin Shi'a suna ce ma idza kana rawi imamiyan thabatat adalatuhu bit-tariq as-sahih. Zancen farko shine zama imamiyya, ya zama mai aƙidar imamiyya ne. To wannan hadisin idan ya zama Ɗan imamiyya ne ya ruwaito, adalcinsa kuma ya tabbata ta hanya ingantacciya, to sai a ce hadithinsa sahihi ne. Don ka in ka ji ko Majalisi a cikin Mir'atul Uqul ya kawo hadithin Kafi ya ce sahihi, to kawai abin da yake nufi wanda ya ruwaito ɗin nan ɗan imamiyya ne kuma adali. Zancen dabti da zancen isnadi, yawwa, a cikin ta'arifin sahihi a gun suna kuma manta magana ittisalus sanad, ginshiki ne. Yawwa, ya zama muttasilus sanadi min ghairi shududin wala illa. Yawwa, ya zama sanadin a haɗe yake, inda wannan ya ce ya ruwato, to wanda ya ruwato daga gare shi an tabbatar silsilar jerin gwanan, wato sarƙar da ta haɗe tsakanin malam wane da wane, to a haɗe ake, babu zancen wani abu da ya rabe. Kuma sannan abin da ya ruwaito a mataninsa ko abin nan a isnadin, babu shuzuzi, babu kuma illa, sawa'un a isnadi ko a matani, kamar da dai malaman sanin abin sun san wannan. To kun ga nan wurin babu zancen mene, ba zancen ittisalus sanad, sanadi kwata-kwata ba harkar Shi'a ba ce. Da haka kar ka rudu da cewa su ma sun ce hadisi sahihi, sai ka rudu ka ce a to ai sahihi ne. Maganar sahihi, mizanin nasu na siha kwata-kwata ba mizani ba ne, domin dama daga baya suka tsiri wannan abun kamar da muka ambata. Alhasan kuma, yanzu kun riƙe hadisi sahihi? Yawwa, hadisi hasan shi a gurin sunnan an ce hadisi hasan, bambancinsa da sahihi shine ba can an ce tamu dabti ba, to shi kuma idan aka samu khafifu dabti, wato dabtinsa yadda yake riƙewa bai kai wancan ba, to shine sai a ce wannan isnadinsa hasan ne. An fahimci abin? Yau to su kuma a gunsu in sun ce hasan, sun ce ma idza kana rawi imamiyan mamduhan wa lam yanussa ahadun ala dhammihi aw adalatihi. Har adalar ma ba a samu ba. Ku duba ku je, ya zama mutum an ya kuna mene, ma idza kana rawi imamiyan ko mamduhan, abin yabo ne, wai an yabe shi, wa lam yanussa ahadun, amma babu wani da ya nassi ya fito ƙuru-ƙuru ya faɗi ala zammihi, ya soki wannan mutumin, au adalatihi, ko kuma ya ce adali ne, ko faɗar adalcin ma babu, ba a faɗa ba, ba a kawo wani abu da ya nuna adali ne ko fasiki ba, in dai imami ne kuma an taɓa yabansa, to hadithinsa menene? Hasan ne. Na uku suna cewa al-muwaththaq. Al-muwaththaq shine ma idza kana rawi musliman ghaira shi'iyyin, in musulmi wanda ba dan Shi'a ba shine marwaicin, walakinahu thiqatun aminun fi naqli, amma thiqa ne amintacce wajen abin da ya ciro, to sai a ce wannan hadisi muwaffaq. Musulmi ba dan Shi'a ba. Kun ga shi yasa su asalin maganar a karɓa hadisin mutum ko kar a karɓa tana da alaƙa ne tun farkonta da maganar wannan rabuwar kan, in namu ne a karɓa, in ba namu ne ba za a karɓa ba. An fahimci zancen? Shi yasa suka za a cikin sahabban, shi yasa na kawo mana waccan magana ta maganar sahabbai yau na nana ta na san mun taɓa ambata ta saboda gini akan wannan. Allah sa kun fahimci zancen. Ad-da'ifu, mai rauni kuma shine ma la yastawfi ash-shurut al-mutaqaddima ka an yakuna ar-rawi fasiqan. Shine duk hadisin da bai cika waɗannan sharuɗa guda uku da suka gabata ba, ma'ana bai cancanci a ce masa sahihi ba, bai cancanci a ce masa mene hasan ba, bai cancanci a ce masa muwaffaq ba, to da'ifi ne. Shikenan. Yanzu duk ɗaliban ilimi da su karanta mustalahul hadithi, in mutum bai taɓa jin wannan abun ba sai yau, sai mamaki ya ce la ilaha illa. Ai mu mun ɗauka an sun ce sahihi, su ma irin yadda muke abun Ahlus sunna haka ake nufi da sahihi. To kaji, sai ka san inda zaka sa zancenka. Allah subhanahu wa ta'ala ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya shiryar mu, Allah ya shiryar da dukkan wanda ya bata, Allah kuma ya tabbatar da mu akan shiriya ta farkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu koma kan wancan zance Da insha Allahu muka fara shi wancan mako. Hadithai da za ka samu Shi'a suna amfani da su daga cikin littattafan sunna, ko kuma ma duk hadithi da za su iya kafa hujja da shi, sun kasu kashi takwas. Za a iya kasa su kashi takwas kamar yadda Malam Abdurrahman Dimashqiyya ya ambata a wani littafin nasa, a Istidlalu Shi'a bi Sunnati Nabawiyya fi Mizanin Naqd Ilmi. Daga wurinsa na ɗauko duk abin da ya ambata don mu samu fa'ida, ba wani abu ba. Zancen nasa da yawa. Wannan zaman namu da muka ce kuma shine na ƙarshe akan wannan, insha Allah ba ku yi haƙuri, ba sai mun sake ɗin ba, ko sama sama ne za mu ambata kawai, iya yau ɗin za mu tsaya. Mako mai zuwa za mu yi magana akan wata firƙar daban ko wasu mutanen, musamman almutakallimun, musamman almu'tazila, za mu yi magana a kansu da mawkifinsu daga sunna. Allah maɗauki ya kai mu mako mai zuwa. Don haka yau zancen Shi'a za mu yi sallama da shi. Ko mun ƙare wannan takwas ɗin ko ba mu ƙare ba, zan rere kawai in faɗa mana a dunkule me ya faɗa ce. Mun fara dama mun faɗi abubuwa uku, ko za mu maimaita su da sauri sai mu je. Daga cikin hadisan da zaka samu mai Shi'a yana kafa hujja da su, ko ma yaya ne, akwai hadisai ingantattu ta ɓangaren sanadinsu, amma kuma su suna da wata fahimta ta daban, ba yadda sauran musulmi suka fahimci hadisan ba. Wannan yana nan da yawa. Shi yasa zaka samu mai Shi'a yanzu zai ɗauko hadisi daga Bukhari ya taɓa mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya soki Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan hadisin. Shi manufarsa dan ya soki masdarin ne, littafin, ya ce to littafin da zai hakaito maka wannan, to ai ba littafin kirki ba ne. An fahimci abin? Yau sai ce to ku duba Bukhari man, gashi ma an ce kaza. Ko kuma ya kawo wani hadisin da zai masa fassarar da ba dai ita ce Ahlus sunna suka ɗauka ita ce ma'anar hadisin ba. Maimakon a tambayi malaman sunna, wannan hadisin ya yake a gunku, kuma me kuke nufi da shi? A'a, sai su ba su tasu fassarar, kuma su ba wa hadisin kai tasu fassarar, kuma ya zama ba haka ake nufi ba. Kamar hadisin Thaqalaini mun yi magana, suna su sun ɗauka an ce hadisin Thaqalaini shine hadisin "Inni tarikum fikum" ko Thaqalaini ko Thaqalaini, na zan bar muku abubuwa masu nauyi guda biyu wanda ba za ku bata ba in kun yi riko da su, da Alƙur'ani. Kuma ya faɗakar akan Alƙur'ani, ai riko da Alƙur'ani, sannan sai ya ce wa ahli baiti, udhakkirukum wallahi ahli baiti. Wasu riwayoyin sun ce Alƙur'an ko alkitabu wa itrati ahli baiti. Ai suna kawo wannan hadisin da yawa, kusan duk zancen su sai sun kawo wannan hadisi. Abinda suke nufi kuma da wannan hadisi shine yadda aka yi riko da Alƙur'ani, to haka su ma Ahlul Baiti wajibi a riko da su. Kuma sai suka fasara ma'anar riko da su shine mu tattara gaba ɗaya mu koma littafansu inda suka ce wane ya rawato daga wane, daga wane, daga wannan maganar imaman, to su ne Ahlul Baiti, don haka shi kawai za mu yi aiki da shi. Ku fahimci wannan? To wannan kuma kun ga ai ba haka ake nufi ba. Mun yi magana akan wannan cewa ko da an ɗauki abin da ake nufi da hadithin ma shine ai riko da abin da Ahlul Baiti suke tare da shi, ai irin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ne, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin, ko ina horon ku da ku riko da sunnata kuma ku riko da sunnar khalifofi na shiryayyu. Su wane ne al-khulafa'ur rashidun? Abubakar, Umar, Uthman da Ali. Ku riko da su. To me ake nufi da riko da su? In an ce riko da su shine yanzu sai ka riƙe Alƙur'ani, sai kuma ka aje hadisan Manzon Allah, sai ka tafi ka nemi hadisan Abubakar da Umar da Uthman da Ali, su za ka riƙa aiki da su? Haka ake nufi? Ai ba mu fahimci haka ba. To hadithin Thaqalain, ko mun ya tabbata cewa Ahlul Baiti abin da ake nufi shine ai riko da su kar a bata, to ba abin da ake nufi shine a ajiye hadisan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a bi maganar Ahlul Baiti ba. In dai ga maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ita ce sama da ta kowa, kowane ne, ko Aliyu ne, ko Abubakar, ko Umar, ko Uthman, ko Hassan, ko Husaini, in suka yi magana kuma ga ta Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ta Manzon Allah sallallahu ita ce abin ɗauka, ita ce wadda Allah madauki zai mana hisabi a kanta. An fahimci abin? Wannan shine musulunci. Wannan na biyu kenan, ai na farko kenan, kuma zan bashi iya haka saboda lokaci. Na biyu daga cikin waɗannan hadisai, akwai hadisai ahadithu da'ifa yuhimuna an-nasa annaha hujjatun wa hiya laysat kadhalika. Hadisai ne da'ifai masu rauni a gun sunna, amma su za su riƙa nuni kamar akwai hujja a cikinsu.
Domin ba su zama akan sharaɗin Ahlus sunna ba, ai ba za ka iya tilasta Ahlus sunna su karɓe su ba. Wa zai ɗauko hadisan Kafi ya ce sai mun aiki da su? Ai ba zai yi ba. Yauwa, don haka sai dai mutum ya kawo hadisan da suke a sunna. To za su iya kawo wani da'ifi ne, in da'ifi ne kwa zance ya tashi, yana kawo sai mu ce a to ai malaman mu sun ce wannan hadisin ga matsayinsa, da haka sai ka je ka ɗauko wani wanda malamai suka yadda cewa amintaccen hadisi ne. An fahimci abin? Yawwa, tunda mu a sunna idan ba Bukhari da Muslim ba, kowane littafi malamai za su duba isnadinsa. Inda ta zancen isnadi dai, isnadin Bukhari da Muslim shine malamai suka karɓa a matsayin komai ingantacce ne. Na'am, wannan da gaske ne, babu kokonto. Kar ma ka fara kawo kokonto saboda Shi'a suna cewa su suna da wata mahanga ta sukan Bukhari, sai ka riƙa tunanin cewa a to in mahangan nan ta suka ta tabbata, to kenan zancen da Ahlus sunna suke cewa komai sahihi ne ashe ba haka ba ne. A'a, malaman da suka san meye Bukhari, malaman da suka san menene ilimin hadisi, su suka yarda da cewa abin da cikin Bukhari da Muslim ya dace da abin da Bukhari da Muslim din suka sharɗanta wa kansu. Ba cewa suka yi wahayi ne, Allah ya yi ƙarin wahayi cewa Bukhari da ya ayyuhal ladina amanu, Bukhari da Muslim mun yadda da su, ba haka ake nufi ba. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim su suka sharɗanta wa kansu wannan littafin ba za su ruwaito wani hadisi a ciki ba sai wanda ya cika dukkan sharuɗan inganci. Kuma malamai suka bi suka ga cewa eh, sun cika waɗannan sharuɗa ɗin. Akwai wasu abubuwa da aka yi naƙadinsu a can da can, malaman hadisin ne suke yi, ba kowane mutum da bai san me yake ba. An fahimci abin? Wannan mu ƙyale shi. To don haka duk abin da za a ruwaito, Shi'a sau da yawa za ka samu za su ƙaryata ma wani hadisi, sannan kuma sai wani daga cikinsu sai ya zo ya kafa hujja da shi cewa to ai gashi a littafin ku. To littafin kuma malamanmu sun tabbatar da cewa ba ingantacce ba ne. To kaga kenan ashe ba daidai ba ne a lazimta wa Ahlus sunna aiki da wannan hadisi. Don haka in an zo tattaunawa, in ta kama ka tattauna da wani mai Shi'a, sai ka ce to lalle hadisan da za a kafa hujja da su na farko, kai abin da za a kafa hujja da shi na farko Qur'ani, ko na biyu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma da sharaɗin wanda malamai suka yadda cewa ingantacce ne. An fahimci wannan? To shi kawai za a kawo. In ya kawo maka wanda yake eh ingantaccen ne, a Bukhari yake ko abun nan, sai ya bashi fassarar da ba haka malaman suna suka fassara, sai a ce a'a, so kuke ku lazumta mana wannan aƙidar mu, kuma ba aƙidar mu bace. A duba littafan sharhin hadisai, mai malaman sharhin hadisan nan suka ce akan wannan hadisi. An fahimci wannan abu? To mu je na gaba saboda dai lokaci. Na uku, ahadithu yuhimuna sihhataha. Akwai hadisan da zaka ji suna magana da su, suna ihamin kamar su nuna wa mutane kamar cewa waɗannan hadisai sahihai ne. Mun kawo wannan makon da ya gabata ko, kamar hadisin man ahabba hadaini, da ya nuni zuwa ga Hassan da Husaini, duk wanda ya san wannan, wa abahuma, da babansu, in ya so su, kana ma'i fi darajati fil jannati, to yana tare da ni darajar mu ɗaya a aljanna. To suna kawo wannan, yana cikin Tirmidhi, kuma yana cikin hadisai da ba ingantattu ba. Malamai sun hukunci dama wannan hadisi ba ingantacce ba ne. To ba za a ɗauko mai shi a ce to gashi gashi Tirmidhin naku, gashi nan, gashi na ina nuna maka Tirmidhin naku, gashi an ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya so Hassan da Husaini da babansu, to kuma muna tare darajar mu ɗaya ma a aljanna. Sai a ce to ai ka duba mai malamai suka ce akan wannan hadisi, hadisi ne bai inganta ba. Yawa, sannan akwai magana daidai akan wannan zancen da hadisai, na tsallake su da yawa. Akwai na huɗu, ahadithu min masadirihim, ai ash-shi'a. Akwai hadisan da daga littafan Shi'a aka ɗauko su, sahahuha, su sun inganta su a wurinsu, wa hiya hujjatun alaihim, kuma su hadisan hujja ce a kansu, ba hujja ce akan Ahlus sunna ba. An ce hujja akai, ma'ana hujja ce gare ga Ahlus sunna akan Shi'a. Yawwa, fayahtaluna alaiha, in ka kawo musu wannan hadisai a cikin littafansu, kamar ka kawo musu hadisan Alkafi, cewa ai gashi nan Alkafi sun ce duk sahabbai sun yi ridda sai mutum uku. In ka kawo dan Shi'a wannan, sai ya kawo maka hila, Ya yi ta kwane-kwane, sai ce a hadisan waɗannan ai mursalai ne. Su fa ba su da zancen mursali ma a cikin, kun ga shi yasa na kawo mana waɗancan abubuwan huɗu. Ba zancen mursali, domin zancen ittisalus sanad babu shi a wurin su, ballantana har a ce an samu wani mursali. Me ma'anar mursali a gun Ahlus sunna? An ce hadisi mursal shine hadisin da aka shafe mutum a isnadinsa daga can kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana tsakanin aka cire sahabi dai, tabi'i sai ya ce maka qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai a ce a wannan hadisi menene? Mursal ne. In an ce tabi'i shine wanda ya ga sahabi amma bai ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Wanda ko bai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya za a iya ruwaito daga manzon Allah? To sai malamai su ce wannan mursal ne. Mursal kuma a gun malaman sunna yana cikin hadithai da'ifai. Ai an san wannan, an fahimta. Tayyib. Kuma sai ka ji sun ce wai ai wannan hadithin ba mutawatiri ba ne. Harkar tawaturi kuma ita ma ba ta cikin abin da shi'a ta damu da su. Bal kai ba ku manta ba, ko in ce ko kun manta magana da muka ambata makon da ya wuce. In ka bi ma ta ra'ayin ikhbariyun, su sun ce ba sa son wannan ilimin na isnadi, ba sa so a daina shi, sun haramta shi ma, cewa wai wane sahihi ne, wannan sahihi, ba ruwansu. Su kawai duk abin da malamansu suka faɗa a cikin littattafan nan to sahihi. Usuliyun su ne suke ma dogara da irin wannan dabarun da kwane-kwanen kamar da na ambata, domin dai yaudarar wanda yake jahili ne a cikin Ahlus sunna. Amma harkar tawaturi ma duk babu zancanta. Khu'i, al-Khu'i wani ne daga cikin manyan malaman Shi'a a wannan zamanin, ya mutu bai daɗe, ya mutu da 'yan shekaru, ba wai in ce bai daɗe ba, ba wannan kwanakin nan ba. Yawwa, a zamanin nan, irin zamanin su, kun san an samu irin Khu'i. Yanzu wane ne babban malamin su musamman a Iraki, a Najaf? Sistani shine babban malamin shi a duk duniya yanzu, shine Sistani. Banda shi Khamenei wanda shugaba ne na siyasa, to kuma shine shugaba dai na addini. To ana zancen marji'i na ƙarshe gaba ɗaya duk duniya shine Sistani, a Iraki yake shi, ba Iran ba. To kafin Sistani, Hu'i shine babba. Yana cewa inna ashabal a'immati alaihimus salam wa in badhalu ghayata juhdihim wa ihtimamihim fi amri alhadithi wa hifdhihi min ad-daya'i wal indirasi hasaba ma amarahum bihi الأئمة عليهم السلام، إلا أنهم عاشوا في دور التقية ولم يتمكنوا من نشر الأحاديث علنا، فكيف بلغت هذه الأحاديث حد التواتر أو قريبا منه؟ Kun ji zancen, ba sai na fassara ba, cewa saboda lokaci an ce min ya kusa. Abin da yake faɗa shine, wato ɗaliban a'imma na Shi'a, duk irin abin da suka yi na ƙoƙari wajen tattara hadisai da kiyaye su, in ji shi, su kau da su daga lalacewa gwargwadon yadda shugabannin a'imma ɗin suka ba su umarni, sai ce a fakula waɗannan ɗaliban na a'imma sun rayu a wani mataki na taƙiyya, sun rayu a zamanin da ba za su iya bayyana addinin ba. An fahimta? Tun da ku sun rayu a dauri na taƙiyya, suka kasa bayyana addinin a wani lokaci, suka kasa, ba zancen riwaya fa, ba zancen komai. Akwai lokutan da ba wani malamin Shi'a da ya isa yi magana, an samu wannan lokacin. To don haka a lokacin nan duk a cikin halin rukudi suke, ba sa bayyana wani abu. To in ku haka ne, sai ya ce fa kaifa balagat hadhihi al ahadithu hadda tawaturi? In ku an samu haka, yaya za a yi a ce wannan hadithan sun kai matsayin tawaturi? A nan sai mu tambaya, me tawaturi? Kun san hadithi tawaturi. Hadithi mutawatiri shine hadithin da adadin da suka ruwaito shi, yawansu ya tattara, ya ƙasaita, ya fi ƙarfin a ce wannan adadin za su iya ɓuya a wani wuri su ƙirƙiri ƙarya su dangana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wani bai tona asiri ba a cikinsu. Wannan adadin in ya yawa suka ruwaito, to sai a ce wannan shine tawaturi. To kuma ya zama a kowace tabaka. In ku a kowace tabaka za a nemi tawaturi, to ka san a zamanin taƙiyya ba zai yi a samu tawaturi ba, domin an yi shiru ba a faɗa ba. Zamanin da zai zo bayansa, Wanda za su zo daga baya ba su samu malaman da suka jiyo daga a'imma din ba, saboda su ba su isar da na ga na bayansu ba. Kun fahimci wannan? Shine abin da Khu'i yake faɗi. Don haka samun tawaturi a gun Shi'a sam sam ba zai yiwu ba. To amma sai su zo suna gaya maka, "Oh, wannan hadithin ai ba ma mutawatiri ba ne," saboda sun san kai baka san me tawaturi ba. Na biyar, ahadithu sahiha walakinnaha shadha, hadithan da sun inganta amma kuma shadha ne, wanda ya ruwaito ko thiqa ne amma ya saba ma sauran thiqat, kamar da muka yi magana, li ahaditha awfaqa minha sanadan, misli riwayat, kamar riwayar utiya nabiyukum mafatih al-ghaibi illa al-khams, wato an baiwa annabinku mafatihul ghaibi sai guda biyar. Wannan hadisi suna kafa hujja da shi don su tabbatar da cewa imamansu sun san gaibi. Malam Albani ya tsawaita zance akan wannan hadisi, ya magana akan shuzuzinsa, da haka ba sai mun tsaya akai ba. Na shida, saura biyu kenan, ahadithu yunkirunaha alaina. Akwai wasu hadisan da zaka samu Shi'a suna mana inkari, suna wa ahli sunna inkari, wa indahum mithluha tamaman, alhali su ma a cikin littafansu akwai irin wannan hadisan. Ko kun fahimci wannan zance ko ba ku fahimta ba? Zaka samu sau da yawa yan Shi'a suna cewa dan me ahli sunna za su yi kaza, za su yi kaza. Wannan na dunkule ya mana, ya dunkule mana wannan ne a dunkule. In ka tattafi duk hadisan da Shi'a din suke amfani da su, zaka ga ba sa fita galibi cikin waɗannan abubuwa. Wani hadisin akwai shi a cikin hadisan ahli sunna kuma ma ingantacce ne, sai su ce to dan me za a faɗi wannan? Kamar misali hadisin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kewaya wa matansa, ya zagaya, ya sadu da matansa a dare ɗaya da wanka ɗaya. Sai su ce ku dubi wannan zance, sai su ce kun ga wai an soki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yin irin wannan abu, wannan ai ba a girmama annabi ba. To sai ka samu kuma wannan hadisin da wannan lafazin yana nan a cikin littafin Shi'a, kuma sun ce sun inganta shi. Kamar hadisin fitsari a tsaye. Na taɓa jin wanda ya ce duk wanda ya ce annabi ya fitsari a tsaye kafiri ne. Ce to gashi a Bukhari ya ruwaito annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa yi. Malamai suka yi ta bayani, la'alla wurin ba shi daɗin tsuguno ne ko makamancin wannan, ko ya samu wuri mai ba tsandauri ba ne yadda fitsarin zai dawo masa ko makamancin wannan. Wasu masu ce to ai dama shi fitsarinsa ba najasa ba, maganganu dai malamai ai duk sun yi. To sai ka zo ka samu wannan hadisin yadda yake yana nan a cikin Alkafi. Wanda bai san Alkafi ba, kaga sai dan Shi'a ya ruɗe shi, ai gashi nan an ruwaito hadisai suna rage darajar manzon Allah, kuma ga sunan a Bukhari. To sai a ce to ai gashi nan a cikin Alkafi. Ba sai magana ta tsaya ba. In dai abun suka ne, to sai ka tsaya ka soki Alkafi. In kuma za ka karɓi tawilin da malamai suka yi cewa ga dalili, ga dalili, ga dalili, to ahalus sunna dama akan wannan suke, babu wanda yake nufin ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimci wannan abu? Da hadithin innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman ko walakin warrathu ilma, to shi ma akwai shi a littafin Shi'a. Wannan hadithin kuma da shi aka kafurta Abubakar ya hana Fatima gado, yana nan a cikin Tahdhibul Ahkam, At-Tusi ya ruwaito shi. Sai kai mamaki yanzu haka hadithin da ina jin ba manta mun taɓa karanta a lokacin da muka tattauna a mas'alar isma, ko magana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam baya rafkanuwa, hadithin Zuliyadaini, shi sahibu Tahdhib At-Tusi a cikin Tahdhibul Ahkam, sai da na ɗauko amma a ranar ma har mun karanta shi a lokacin nan, yake cewa dan me za a soki hadisin Zuliyadaini? Ai kun sa hadisin Zuliyadaini ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran yayi raka'a biyu sai ya sallama, har ya tashi ya koma a sallar azhar ko la'asar, har ya koma wani wuri, sai aka ce masa an rage sallah ne ko kuwa? Sai ce a'a ba ai ba. Sai ce me ya faru? Aka yi magana dai, aka tabbatar da cewa raka'a biyu ya sallama, sai ya tashi ya kawo biyu ya yi sallama, kuma aka yi sujada bayan sallama, aka yi ba'adi. To wannan wanda ya ruwaito Zulyadaini, to su Shi'a sai su ce wannan hadisin ƙarya ne, ba mu yadda da shi ba, dan me ya dangana wa manzon Allah yayi rafkanuwa? To sai gashi a cikin littafan Shi'a, kuma har a cikin Alkutubul Arba'a manyan nan, Tahdhibul Ahkam, At-Tusi ya kawo shi. To irin waɗannan su ma akwai su. Wannan kashin saura biyu, ahadithu mushtahira shine na bakwai. Ahadithu mushtahira wa muta'addidatu turuqi lakinnaha lam tathbut. Akwai hadisai da suka shahara a bakin mutane kuma sun zo ta hanyoyi da yawa, amma duk ba su inganta ba. To.
To zaka ji Shi'a sun makalkale suna kawowa kamar hadithin "Ana madinatul ilmi wa Aliyun babuha". Kasan Shi'a suna son wannan hadisi. Ana magana sai ai gashi nan wane ya ruwato, yana nan a cikin Durrul Mansur, yana cikin Al-Muttaqil Hindi, Kanzul Ummal shi ma ya ruwato shi, Al-Qunduzi ya ruwato daga cikin Hanafiya, wane da irin wannan malaman Shi'a da su suke ihamin ahli sunna cewa malaman sunna ne. Sai su ta kawo irin waɗannan, sai ai "Ana madinatul ilmi, Aliyun babuha", to wai hadisi ne ingantacce, bayan ko hadisi ba ingantacce ba ne. Kuma wannan hadisi rashin ingancinsa baya sukan Aliyu. Aliyu malami ne mai ilimi, mafi sanin harkar alƙalanci a cikin sahabbai. Ya taimaka wa Sayyidina Umar a lokacinsa, ya taimaka wa Sayyidina Uthman, duk tare suke da yake dukkansu a haɗe yake. Don haka mai ilimi ne, babu mai inkarin iliminsa. Amma cewa Manzon Allah ya ce "Ana madinatul ilmi", ni ne birnin ilimi, "wa Aliyun babuha", Aliyu kuma shine ƙofar wannan birnin, ma'ana ba dama ka zo da ilimi sai ta wannan ƙofar. Shi ba abin da su suke nufi kenan, shi yasa suka makale wannan hadisi. To wannan hadisi ya shahara, amma kuma hadisi ne wanda yake bai inganta ba. Na ƙarshe, ahadithu yusahihunaha bi mujarradil hadasi la'allaha alhasatu sadisa. Malam Dimashqiya yake musu dan barkwanci haka da tsokana, yana cewa hadisin da kawai cewa za su yi zauƙinsu yana ganin hadisin ingantacce ne, ko kawai wannan hadisin sai ka ji an ce ai wannan hadisin daga jin ɗanɗanansa ya inganta. In kuma sun ji hadisi daga ahlu suna ce wannan ai ba shi da ɗanɗanon inganci. To shine har yake cewa la'alla wannan irin tunanin shine hassa ta shida daga cikin hassa da yake mun sani guda biyar. Nan da nan mutum kawai abin da ya masa, tunda dama aƙidar su ta ginu ne akan waɗannan abubuwa, abin da ya musu su ce ya inganta, abin da bai musu ba su ce bai inganta ba. Wannan a dunkule shine abin da shi Malam Abdurrahman Dimashqiyya ya ambata. Ina ga za mu iya wadatuwa da shi, kuma da wannan dai za mu tsaya kan harkar Shi'a ɗin, ta isa haka. In Allah kai mu mako mai zuwa sai mu zancen wani abu ɗin daban. Dan tambihin da na so in yi a ƙarshe shine, yan uwa ɗaliban ilimi, a tashi a yi karatu, karatu musamman na wannan fagen na firaq da kuma ilmin maƙalati alfiraq, ilimin ra'ayoyi ɗinnan na ƙungiyoyin addini yana da muhimmanci. Babu lokacin da muke buƙatarsa irin wannan zamani. Ana mana wasa da hankali da mutane gama garin ahli sunna da ba sa karatu, ana wasa da hankalinsu, ana ta jefa musu shubuha iri-iri. To ya kamata, ko in ce ya wajaba a zamanin yanzu, ɗaliban ilimi a samu waɗanda suka yi takhassusi, suka ajiye kansu don karanta waɗannan abubuwa ɗin. A gina ɗalibai yara ƙanana samari su taso da sanin abin da yake daidai. Wannan abin wajibi ne a zamaninmu, a kanmu a wannan zamani. Abu na biyu, kada mu riƙa yaudaruwa da harkar Shi'a. Harkar Shi'a ba abun ai sakaci da ita ba ne. Shi'a ba wani ba ordinary ƙungiyar addini ce irin sauran ɗariƙu, ɗariƙar kace Tijjaniya, Ƙadiriya da sauransu. Gaskiya ba layi iri ɗaya suka ɗauko ba. Hanyar su ta rusa addinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ne. Tijjaniya, ɗariƙa da Ƙadiriya da makamantansu suna da tsamat ɗinsu, suna da bala'o'i iri-iri da suka karkace. Akwai kafircin ma a cikin abubuwa, to amma ba dukkan al'umma ma suka san waɗannan abubuwan ba. Kuma banda yanzu da samarinsu suke ma fitowa suna tona asirin wasu irin aƙidun da ɗariƙa ai addini ne na elite, kamar yadda za a ce 'yan boko, haka da 'yan ɗariƙa suke elite ne a cikin wasu mutane ne, manya ne da sarakuna da iya malamansu, su kaɗai suke yi. Amma sauran gama garin mutane duk ba za ka ɗora su akan kace ɗariƙa suke ba. An fahimci abin yanzu? Don haka ku ware wannan daban, harkar Shi'a daban. Musamman masu mulki a kula, kada a bari a yaudaru da harkar Shi'a. Kar a ce wai ai harka ce ta yancin abin nan, kowa a bar shi dama ya abinsa. Duk mutumin da yake mulki ya bar Shi'a ta yi ƙarfi a ƙasarsa, to fa shi da zaman lafiya ya ƙare. Al'umma ce da bata yadda da shugabancin kowa ba. Duk mai shugabanci in ba mai Shi'a ba ne, to azzalimi ne, kafiri ne. Don haka ba shirin ne ba zai yiwu ba.
Su ko dai a fi ƙarfinsu ne a hana su, in kuma ka bar su a hankali suka girma, to ba kai ne a mulki ba, wataran wani ne daban. An fahimci wannan abu? Yau malaman suna sun rubuta wannan aurare da yawa, sun faɗakar. Ba instigating gwamnati ake against Shi'a ba, kada wani ya fahimci wannan, amma faɗakarwa ce. Yauwa, faɗakarwa ce, a faɗaku. Zancen bai taɓa zama ƙarya ba tun da tarihi yake. Karka ce sai an gwada a Najeriya sannan a gane gaskiyar abin nan. Allah maɗauki ya tsare mu kuma ya mana maganin waɗannan karkace-karkace da kuma abubuwa da suka yi nisa daga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah shiryar da mu, Allah kuma ya ƙara tsare mu akan abin da yake shine daidai. In Allah ya kai mu mako mai zuwa, insha Allah, kamar da na ambata, za mu shiga magana akan mutakallimun da kuma matsayinsu daga as-sunnan nabawiyya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad. To, wannan ya ce, malam, tambaya ta ita ce, wacce ce Shi'a imamiyya, kamar suwaye 'yan Shi'a imamiyya? To, a ka iya cewa dukkan Shi'a imamiyya ce, domin dalilin imama shi ya kawo ta. Me ma'ana imama? Masu ƙudurta cewa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to wajibi ne ya zama Aliyu shine shugaban al'ummar musulmi, kuma bayansa sai 'ya'yansa, gado har kiyama ta tashi. Duk wanda ya saba wannan da hukuncin da suka yi masa. An fahimci wannan? Masu wannan aƙidar su ne imamiyya, wanda suka ƙudurci cewa Aliyu shine imami, bayansa sai Hassan, sai Husaini, zuwa ƙarshen waɗanda muka ambata. Wannan shine imamanci. To amma imamiyyar iri-iri ce. Akwai Shi'a imamiyya ithnai ashariya. Ithnai ashariya su ne masu yadda da imamai guda 12. Akwai Zaidiyya. Zaidiyya su kuma akwai wanda suke ɗaukar imami shine Zaid ibn Ali ibn al-Husayn, dan gidan Zainul Abidin, dan uwan Baqir ne. Lokacin da Zainul Abidin ya rasu, su suka ce Zaidu shine shugaba, ba Muhammad ibn Ali wanda ake cewa Al-Baqir ba. Daga nan aka fara rabuwa. Wanda suka ce Zaidu ne sai ake ce musu Shi'a Zaidiyya, wanda kuma suka bi Baqir su kuma ake ce musu mene? Shi'a. Duk da cewa lafazin ithna ashariya a lokacin Baqir ma bai zo ba. An fahimta? Bayan sa aka samu Ja'far as-Sadiq, bayan rasuwar Ja'far Sadiq shi ma aka yi saɓani. Su fa a aƙidar su Allah ne ya saukar da waɗannan sunayen, da haka ba tantama a cikin su. Ko su ce manzon Allah sallallahu alaihi yayi nassi akan su 12 nan, duk ya faɗi sunan su. To amma fa duk lokacin da ɗaya ya mutu sai an yi saɓani, shi yasa har sai a yi ta samun rabuwa, har zuwa lokacin bayan rasuwar shi Ja'far Sadiq aka samu babban rabuwa. Aka samu waɗanda suka ce su ba za su bi Musa ibn Ja'far ba. Wanda suka bi Musa ibn Ja'far ake ce musu alqat'iyya, wanda suka yanke cewa Musa shine imami. To daga nan su ne waɗanda suka tafi suka tafi suka zama ithna ashariya daga baya. Wasu kuma suka ce a'a, su Ismail ibn Ja'far shine imami a gunsu, ba za su bi Musa ba. To kuma sai ya zama Ismail ɗin ya mutu kafin babansa, ya riga Ja'far Sadiq mutuwa. Sai ya zama yana da ɗa sunansa Muhammad. Sai suka ce to Muhammad ɗin shi za su kama, Muhammad ibn Ismail shine Imam. Wannan su ake ce ma Shi'a wanne? Ismailiya. To Ismailiyan kuma su ne ake cewa 'yan Batiniya. Yauwa, su ne su ma sun rabu. Akwai Buhura, akwai Agakhaniya, akwai Mubarakiya, duk suna nan a duniya yanzu. Agakhaniya suna Afghanistan, Buhura suna India, Mubarakiya su ne a Khalij, a nan ƙasashen Larabawa, su ne Shi'a Ismailiya Mubarakiya. To a cikinsu aka samu Nusairiya, su ne wanda suke shugabanci a Syria. Wannan duka kowanne Shi'a ne, amma yanzu dai aka ce imamiyyar aka yi shuru, to ana nufin Shi'a imamiyya ithni ashariya. Allah sa.